Da sake saduwa a cikin shirinmu na Gari Ya Waye. Kamar kullum, ni ce Dina Balkis Mu'azu tare da abokin aiki na
Nasiru Sani.
Kamar kullum, za mu ce kai tsaye zuwa shirinmu na farko, wanda shine Babban Zaure. Ku biyo mu don ku ga wani bakon namu Nasir Sani ya tattauna da shi.
Haka ne. To, ga yadda shirin ya kasance.
To, masu kallonmu, da fatan an waye gari lafiya. Barkamu da shigowa wannan zagaye cikin shirye-shiryenmu na Gari Ya Waye da muka saba kawo muku cikin ranaku 5 na kowane mako. Wannan shiri na Babban Zaure, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake zuwa muku da muhimmai kuma manyan baƙi wanda muke zuwa mu tattauna da su dangane da sassan da suka yi fice a kansu don al'umma su gani, a yi koyi da su, sannan kuma a faɗaka daga irin abubuwan da suka koya kuma suka wato suke yi, sannan kuma suke ƙoƙari su ga cewa sun ilmantar da jama'a. To, a wannan fili namu ne na Babban Zaure muna tafi ne da wani muhimmin bako wadda za mu tattauna da shi kan batutuwa da suka shafi tsunduma cikin harkokin ilimin manya, wato kamar yadda ake kira a da, yaƙi da jahilci. Ba kuma wani ba ne illa Malam Hamisu Umar Yakasai, wanda kuma za mu tattauna da shi ne dangane da irin fafutukar da yake yi na ganin cewa al'umma sun tsunduma a wannan harka. To, Malam Hamis,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da.
To, mai kallo zai so ya ji ɗan takaitaccen tarihinka.
To, a taƙaice dai, kamar yadda aka sani, sunana Hamisu Umar Yakasai, kuma an haife ni a unguwar Yakasai. Na yi makaranta a Ƙofar Nasarawa Primary School. Daga nan na tafi wata makaranta a can Warri, Federal Government College Warri. Daga nan na zo jami'ar abun Ahmadu Bello, wata makaranta da ake kira School of Basic Study, wato SBS. Sai kuma na shiga cikin jami'a gaba ɗaya. Sannan da ƙarshe na zo na yi masters a Jami'ar Bayero. So abun nan ɗina, karatu na mafi girma dai shine Master in Community Development, Education and Community Development. Kuma a ɓangaren aiki, na ɗan fara aiki da ma'aikatar Triumph farkon buɗe ta. Daga nan na komo ma'aikatar Agency for Mass Education, wato hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano. Nan na yi aiki har zuwa tun daga assistant editor, don muna da ɓangare na ake cewa press section. Nan na yi aiki tun daga assistant editor har sai da na kai executive director, wanda sai a watan July na shekarar, watan June na shekarar 2011 sannan aka posting ɗina zuwa ofishin head of service. To yanzu ina ofishin head of service. Amma da Agency of Mass Education ɗin dai shine ma'aikata ta har yanzu.
To, alhamdulillah. Dangane da ka kasance a wannan ɓangare kuma ka daɗe kana gwagwarmaya, musamman ma kuma sashin da kake sashi ne na al'amuran yaɗa labarai, bayanai, faɗakarwa da sauransu. Menene kake gani abin da ke buƙatar da ke akwai dangane da ganin cewa manya sun nemi ilimi?
To, assalamu alaikum. Kamar da yadda aka sani dai, ilimi ya zama wata fitila mai haska rayuwa ga al'umma gaba ɗaya. Duk lokacin da aka ce al'umma ba ta da ilimi, to za ga cewar abubuwan su ba sa tafiya kamar yadda ya kamata. Wannan ne dalilin da ya sa gwamnatin jihar Kano ta kafa makaranta, ta kafa ma'aikata ta ilimin manya, domin manya, ƙanana waɗanda ba su yi karatu ba haka suka zama manya, su samu su ma su yi karatu. Wato an ba su dama ta biyu kenan. To, wannan shine makasudin kafa ma'aikata, kuma ya kasance sauran jihohi ma na Najeriya da suka kwafa daga gwamnatin jihar Kano. Kai ba ma sauran jihohi ba, ma gwamnatin tarayya ta kafa abin da suke kira National Commission for Mass Education. To, wannan shine dalilin da ya sa aka kakkafa su. Wato amma gwamnatin jihar Kano ita ce ta farko da ta fara kafa irin wannan ma'aikata, ba don wani abu ba saboda a samawa mutane ilimi. In za ka yi tunawa, akwai lokacin da mai girma gwamna Abubakar Rimi ya ba da umarni cewar ya ba da wata 6 duk ma'aikacin da bai iya rubutu da karatu ba, wato ba zai yadda ya dangwale a jikin boca ba. Saboda haka wannan lokaci ma'aikatan gwamnati da ko'ina da ko'ina aka buɗe ajujuwa, aka buɗe ajujuwa na yaƙi da jahilci, su leburorinsu Da masu shara da masinjoji da kowa da kowa aka haɗa aka yi irin wannan, aka yi wannan gangami.
Wato kuma ban tare numfashinka ba, zai iya yiwuwa a sanadiyar wannan ɗin wani ma a yanzu haka ya zama wani babban ma'aikaci.
Dama mana ai shi karatu kamar da ka sani dama mabuɗi ake nema. In ka riga ka samu hanya to shikenan kuma Allah ne ya san yadda aka tsaya, sai dai kuma in kai ne ka zama malalaci.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Haka ne. Na'am.
To wannan shine abin da ya faru. Aka bubbuɗe ma'aikatan nan, ma'aikatan gwamnati aka ba su ilimi. Sannan aka zo aka bubbuɗe ajujuwa na wanda bai taɓa karatu ba, wanda bai taɓa shiga makaranta ba, aka buɗe masa ajujuwa a ƙananan hukumomi.
Ka gani ko?
Sannan aka zo aka buɗe kashi na biyu, wanda shi wancan basic literacy shine matakin farko.
Na'am.
Aka zo aka buɗe mataki na biyu wanda ilimin daidai yake da primary school. Sannan aka zo aka buɗe mataki na uku ma wanda shi kuma daidai yake da secondary.
Kuma
Jaraba ma da ake ɗauka ma irin ta 'yan secondary ce, wato wadda ake kira WASC, West African School Certificate, har zuwa ita ce da SSC ɗin.
SSCE kenan. Na'am. Okay. Na'am. Tun a can baya kenan.
Yau tun a can ba har zuwa yanzu ma duk ana yi.
Na'am.
To waɗannan shine wato kaga mutum yana da dama da zai iya yin karatu tun daga wani mutumin da bai taɓa shiga aji ba, yana da dama da zai shiga irin ilimin manya ya yi karatu har ya kai matsayin da ake so ya kai.
Na'am. Ƙwarai. Mm. Na'am. Na'am.
Kuma aka samu ƙungiyoyi masu zaman kansu irin su makarantar masallaci adult ɗin nan da haka ɗan tata model da haka wasu da yawa irin waɗanda aka bubbuɗe, masu zaman kansu ne suka bubbuɗe.
Mm. Aka bubbuɗe don dai mutane su amfana.
Ita ma'aikatar agency masu take ba su taimako suke yin karatun nan.
Na'am. Na'am.
So kaga sai abun ya kasance dama abin da ake so a ce haɗa ƙarfi da ƙarfe, wato al'umma ma ta shigo ciki kenan, ba gwamnati kawai za a bawa ba.
A haɗa ƙarfi da ƙarfe ba? Na'am. Mm.
Domin yauwa abin da dama kullum kiran da ake kenan dama a ce da gwamnati da al'umma an haɗu.
Kuma irin abin da dama ake so kenan. Mm. To, Malam Hamisu Umar, idan mai sauraro ya ji wannan bayanin naka zai so kaɗan, ko da yake har ni ma saboda wannan ɓangaren ka ne. Shin akwai waƴansu 'yan matsaloli ne ko ƙalubale da ake fuskanta a kan wannan sashe na ilimin manya?
To matsaloli ai ba su da iyaka in ana maganar ba da ilimi.
Mm.
Na kaga babban matsala ta farko a ɓangaren ilimi ne shine samar da isasshen kuɗi wanda za a yi aikin nan.
Na'am. Na'am.
Yanzu misali gwamnatin tarayya ya kamata a ce ta buɗe wanda ake kira mass literacy campaign, wato gangamin yaƙi da jahilci na ƙasa baki ɗaya.
Mm.
Amma fa tun lokacin Shagari da aka yi ba kuma yi ba. Akwai wani tanya mass literacy campaign da aka yi gangami.
Har yanzu. Na'am.
Muna ta sa rai za a yi, za a sake, za a sake. Gwamnatin jihar Kano ce ma kwanan nan ta yi nata wanda za ta gama lokacin da za ta sauka.
Na'am.
Muna ta ganin wannan kuma ana samun impact sosai. To amma gangami ake buƙata domin a samu a kakkaɓar da jahilci.
Mm.
Domin shi abunan harkar jahilci, saboda yawan jahilan ko wance yawan waɗanda ba su iya rubutu da karatun ba, wato sai an masa ɗiban karen mahaukaciya.
Mm.
Dole sai an yi abun nan an fito gaba ɗaya an yi gangami sannan za a samu.
Mm. An yi irin shigan nan da ake cewa shigar burtu, gwamnati ta shigo da ƙarfi da dukiyarta da sauransu.
Shiga shiga bultu ba, eh, eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa dole sai an fito gaba ɗaya.
Na'am.
Tunda ka ga yanzu za ka ga cewar ga makarantun mata nan an bubbuɗe a gurare daban-daban, waɗanda su waɗannan makarantun mata duk karatun nan da na faɗa na da na farko, wato ilimin farko basic literacy, na biyu post literacy, sannan karatun GCE duk ana yin sa.
Mm. Ƙwarai da gaske.
To wannan shine dole sai an fito an taimaka gaba ɗaya. To kaga babu isasshen kuɗi kamar yadda na faɗa. Sannan daɗi kan tambayar ka magana ta biyu shine ana buƙatar wato a wayar da kan al'umma su ma fahimci cewa ilimin nan yana da amfani ko ba shi da shi.
Na'am. Mm.
Har yanzu mutane da yawa za ga cewar su sun fi son sai su nemi kuɗin su.
Haka ne. To da kai wannan maganar sai wata tambaya ta zo min cewar to kasancewar ga masu hannu da shuni, ƙungiyoyi masu zaman kansu da waɗanda suka ga cewa za su iya ba da tasu gudunmawar sun bubbuɗe cibiyoyi da za a samu irin wannan tagomashi na koyar da harkokin karatu.
Yes.
To a nan Kano, ya yanayin karɓuwar wannan shiri na ilimin manya ya kasance?
Eh to kamar yadda na faɗa akwai buƙatar dai a ci gaba da wayar da kan mutane domin ma su karɓi ilimin, domin ko ka gina makaranta in ɗalibai ba su zo ba masu koya, kaga ba za a sami
Mm.
abin da ake buƙata ba kenan. So aka karɓa kuma a zo a yi. To kamar yadda ka yi tambaya, wato karɓuwar ta karɓu musamman ga su mutane masu hannu da shuni. Kamar yadda na yi bayani ɗazu na ce akwai waɗanda suka bubbuɗe na masu zaman kansu. Masu zaman kansu nan ba wai a ƙwaryar birnin Kano ba ne, har da sauran ƙananan hukumomi ga akwai mutanen da suke taimaka. Kuma shi karatun nan Abin da ake ko a garejin gidanka ko a shagon gidanka ko a soro za ka buɗe, in ka je gurin ma'aikatar Agency of Mass Education a shirye suke da su taimaka maka.
Za su tallafa.
Eh, za ka su taimaka maka su muka rajista ka zo ka yi karatun nan, kuma waɗanda suka gama a ba su certificate.
To yanzu irin wayannan cibiyoyi da ake buɗewa na samar da ilimin manya. Shin manyan ne kaɗai ko kuwa har da 'yan matasa 'yan safa-safa waɗanda ba su da ƙarfin zuwa wayancan makarantu suke zuwa su amfana?
Eh, to ka san shi karatun boko yana da wata yar ƙa'ida.
Na'am.
Za ka cewar yawancin wanda suke karatu na ba na kamar na firamare zuwa sakandare, za ga cewar irin shekarunsu ya kasance iri ɗaya. Yanzu misali, yaro ya riga ya kai shekara 15 kuma bai iya karatun nan ba.
Na'am.
Kaga ba dama ka sa shi aji ɗaya na firamare. Domin yauwa, domin ba dama a ce ba ɗan aji ɗaya ba ne.
Gaskiya. Zai yi wahala. Ai raini zai shiga tsakani kuma akwai abubuwa da yawa za su karya mashi.
Yauwa, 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 yauwa. Ko da bai iya karatun nan ba, dole dai a ajin manyan nan za ka sa shi. Saboda haka akwai samari, akwai manya, mutane ne iri iri. Kuma banda ma koyon rubutu da karatu da lissafi da koyon da lissafi, kaga akwai koyon sana'a. Wani sana'a kawai yake so ya koya. Ana koyar da sana'o'i irin su aikin kafinta, aikin gyaran famfo.
Duk a irin wayannan cibiyoyin da ake buɗewa.
Duk da akwai su, ƙwarai kuwa. Da ana koya. Har aikin jarida nan da kake abun nan da kake a nan headquarter ɗin agency, akwai aikin jarida da ake koyawa, news reporting, newspaper, news reporting and photography, da koyar hotuna, ɗaukar hoto duk ana yi.
Na'am. To ka gani. Na'am.
Wannan
Kuma wannan ɓangare ya samu karɓuwa a gurin mutane?
sosai kuwa. Ai ban dai shiga wurin ba, amma na san yanzu inda za ka je headquarter ɗin Agency of Mass Education, ba shakka za ka je ka tarar da wannan ka da safe, musamman na ɓangaren photography ɗin da news reporting, za ka je ka tarar da 'yan makaranta da ɗalibai manya, 'yan mata da maza gaba ɗaya suna yi.
Na'am. Na'am.
Ai yawancin gidajen rediyo, irin su Rediyo Kano da sauran rediyoyi haka a nan garin, za ka je ka tarar ma'aikatansu daga nan suka sami iliminsu.
Na'am. Suka samu iliminsu.
Ƙwarai kuwa.
To a kasancewar wannan ɓangare dai za a iya cewa a nan jihar Kano ya samu karɓuwa sosai. Sai dai har yanzu dai akwai abubuwa da suka kamata a ce an yi da ƙarfafa jama'a, ita ma gwamnatin ta samu ƙarfin gwiwa na yin wannan. To wane kira za ka yi ga waɗanda wannan alhakin wannan abun ya shafa na ganin cewa sun shigo ciki sun ƙara ba da tallafi?
To ai abin ya shafi kowa da kowa, tunda ba waɗansu ne daban wanda shafa ba.
Haka tambayar take. Mm.
Da shi wanda bai iya karatu da rubutun ba, da shi wanda yake ya iya rubutu da karatu.
Mm. Ina a wannan tambayar tawa ga masu hannu da shuni.
Yauwa, har zan zo kansu.
Na'am.
Yauwa, da su masu hannu da shuni waɗanda suna da abin hannunsu waɗanda za su iya taimakawa.
Na'am. Mm.
To duk sai an haɗu, sai an haɗu za a zo a yi aikin nan.
Ƙwarai da gaske.
Da haka ana ina kira kamar yadda kai tambaya, ina kira ga masu hannu da shuni da a taimaka.
Ƙwarai. Mm.
Dama akwai wasu slogan ɗin da muke cewa "Each one teach one or fund the teaching of one." Wato ana so mutum ya koya wa mutum ɗaya karatu ko kuma ya biya kuɗi domin a koya masa.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
To amma ba wai lallai mutum ɗayan ba.
Ƙwarai.
Idan mutum zai iya taimakawa ya buɗe aji, ma'aikatar gwamnati a shirye take. Kuma al'umma ma mutane da yawa za su iya taimakawa.
Haka ne.
Za ka ga wani lokacin malamin ma kyauta ma zai koya.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Yauwa. To wannan shine idan aka samu aka taimaka ɗin, abun za a samu ci gaba sosai sosai.
Mm. Haka ne.
Kuma banda ma masu hannu da shuni, akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda suke ba namu ne na nan ba, na ƙasashen waje ne, irin su kamar UNICEF, su UNDP da su USAID.
Na'am. Mm.
Su ma sukan taimaka wajen tafiyar da ilimin manya a Kano da kuma ƙasar nan baki ɗaya.
Sosai kuwa. Mm. Na'am.
Da haka ina kira gare su ma da su haɗa kai da al'ummar jihar Kano da gwamnatin jihar Kano da gwamnatin Najeriya gaba ɗaya domin a samu a kau da yawa, domin jahilci dai babu abu wanda yake babu wata annoba al'umma gaskiya kamar jahilci.
Samun ƙarin mafita. Na'am. Ai babu wani da ya wuce jahilci.
Wato in fa mutum bai iya rubutu da karatu ba, kamar yadda zaka kalli rubutun China ɗin nan, ka san dai baka san abin da aka faɗa ba ko? In ka ga rubutun China ka san baka san ko menene ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To haka fa yake ganin rubutun boko fa idan an yi ko na Arabiya.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka a tsaya, tunda manzon Allah ne faɗa aka ce mu tafi neman ilimi ko da abin sin ne.
Ko da can birnin Sin.
Ballantana abun nan ya zo maka har gida. To ya kamata a daure a karɓi abun nan domin a samu a kakkaɓe jahilci daga al'umma.
Ƙwarai da gaske. Haka ne. Na'am. To a ƙarshe wanne kira za ka yi ga matasa musamman dangane da ganin cewa sun tsunduma a harkokin neman ilimi, domin wani za ka ga cewar yana so ya yi karatun amma yana tunanin a ba damar, wani ba shi da irin wannan bayanin cewar akwai waɗansu cibiyoyi ma da ake irin wannan karatun.
Wani kuma yana nan dai amma ga damar ya samu ya ƙi je yayi.
To alhamdulillah, matasa ya kamata ku mai da hankali wajen koyon, wajen samun ilimi da kuma koyon sana'a. Shi ilimin nan na manya an shirya shi yadda in ma wata sana'a kake yi, sana'a ka ba ta sha wahala ba. An shirya shi yadda za ka iya barin sana'a ka wani lokaci ka je ka yi ka koma gurin sana'a ka. Ba ce lalle lalle in ka fito tun safe har dare ba. Karatun nan baya wuce awa 2 awa 3 a rana.
To kaga dama ce mai kyau.
Kaga mutum zai iya zuwa je ya koma je ci gaba da sauran harkokinsa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ina kira ga matasa a mai da hankali musamman wajen ɓangaren koyon sana'o'in nan. Yanzu ba abin da yake ci yanzu kamar aikin furniture. Ka je ka bi hanyar Aminu Kano Way ɗin nan, ka je ka ga masu furniture, ka je can layin gidan zoo ɗin nan wajen gidan Bashir Tofa.
Na'am. Kuma wannan ma'aikatar duk tana koyar da irin wannan.
Ana koyarwa, mutum zai je ya koya. Ana koyarwa, ba abin da ba a koyarwa. A je a koya, a je a koya sana'a ga sunan aikin gyaran mota. Maimakon zaman banza, zaman kashe wando, maimakon a riƙa daba ana zama a gindin bango, duk bai kamata irin wannan zaman da ake ba.
Zaman gindin bishiya da sauransu.
Haka bai yauwa.
To Malam Hamisu Umar Yakasai, mun gode da ba mu zarafin zama da kai mu tattauna a kan wannan maudu'i.
To ni ma na gode, Allah saka da alheri.
To masu kallon mu, a nan nake ganin za mu dasa aya a cikin wannan shiri namu na babban zaure, wadda muka tattauna da wadda kamar yadda na gaya muku ya yi fice a ɓangaren shelar ganin cewa al'umma sun nemi ilimi, musamman manya. Malam Hamisu Umar Yakasai. A yadda hirar tamu ta kasance kenan, sai mun haɗa wani shiri da alkhairi. Shirinmu na babban zaure kenan kuka kalla, da fatan ya faɗakar da ku kuma ya ilmantar da ku. Yanzu za mu shiga shirinmu na lafiya jari. A yi kallo lafiya.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan fili namu na lafiya jari. A yau za mu tattauna akan cuta karya garkuwar jiki, wato cutar da ake kiranta HIV da turanci. Kamar kullum a yau ma ina tare da babban likita Dr. Muhammad Adamu Askira daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Likita, barka da zuwa.
To, assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin.
Likita, a yau muna son mu san menene cuta mai karya garkuwar jiki, mecece ita kuma ta yaya take yaɗuwa?
To, assalamu alaikum. To, shi wannan cutan karya garkuwar jiki wato HIV wanda ake ce mata HIV AIDS. Wato ita cuta ce wanda mutum yake kamuwa da shi kuma sai ya karya mishi garkuwar jiki. To shi bil'adama Allah ya yi shi dama akwai garkuwar da take jikin shi wanda za ta kare shi daga dukkan cututtuka. Duk muhallinmu, duk wayansu wuraren da za mu je, iskan da muke shaka da abubuwan da muke gamuwa da shi a kullum, a yau da kullum, akwai wayansu ƙwayoyin cuta wanda suke cikin al'umma, wanda akwai su a jikin skin ɗinmu, a jikin fata, akwai a baki, akwai a hanci, akwai a kunnuwa. To wannan ƙwayoyin cututtukan ba su yi mana komai ba domin muna da garkuwa. Cikin babban garkuwan da muke da shi ne fatan nan namu yadda take ba gibi, ba inda ya yage, ba ciwo kenan. So duk lokacin da mutum ya samu ciwo a jikin fatan shi, kinga ya buɗe garkuwa ko a cikin baki ko kuma a duk wani ramin da yake jikin bil'adama. Sa'an nan kuma a cikin jikin kuma akwai wasu cell cell na sinadari wanda suke cikin jini wanda Allah ya yi su, ana kiransu white blood cells, fararen kenan. Akwai red blood cells, ja ba bakake, ja da fari, red and white blood cells.
Akwai baƙaƙe kenan.
To ita white blood cells aikinta ita shine ta ba da garkuwa. Idan kwayan cutan ya samu ya shiga cikin jiki, sai shi kuma yawwa sai a kawo sinadari, su cell ɗin sukan iya cinye abin ƙwayar cutan, kuma sukan iya kawo wasu sinadarin antibodies da ake cewa wanda za su iya su yaki wannan cutan.
Ita za ta kare.
To su wannan su dama haka Allah ya bil adama suke kare shi daga cututtuka. Amma ita wannan ƙwayar cutan HIV AIDS, ita dama ƙwayar cuta ce wanda ita idan ta shiga jiki sai ta samu wa'annan white blood cells ɗin. Ita kin san kowane kwayan cuta tana da gefen jiki wanda take kamawa da ita.
Kamar a ce na hepatitis B, ita sai hanta.
Hanta.
To ita wannan na HIV, ita wannan white blood cell ɗin akwai wata CD4 cells, ana kiransu helper cells.
Eh.
To ita wannan helper cells ɗin take kamuwa da ita. Idan ta kamu da wannan helper cells ɗin da sauran cells ɗin garkuwan, sai ta lalata su.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya lalata su take. To idan ta lalata su, za ki gani, to idan aka samu wani cuta ta zo, kin ga mutum ba zai iya ya bai da garkuwa kuma akan wannan cutar, domin ita wannan helper cell ɗin ita Yawwa, ita kuma take taimakawa dama duk wani kwayan cuta da ta shiga jiki za ta ɗauko shi, za ta ce kai, wannan kwayan cutan fa ba irin na jikinka ba ne, akwai kamar za ta ce akwai bako.
Eh, gaskiya ne. An cinye ta.
To wannan bakon sai a kai signal ko ta ina, sai a kai sako, sai ki ga garkuwa sun fito.
Eh.
Idan abin nan ne na cuta ne, sai ki ga mutum ya samu ya kawar da ita. Amma idan ita wannan white blood cell CD4 an yi destroying ɗinta, an lalata ta, kin ga idan kwayan cuta ta shiga ba yadda za a yi.
Mm. Mm.
To yawwa, to ita wannan kwayan cutan karya garkuwa ta HIV, ita wannan white blood cell ɗin ita take lalatawa.
Zamanta za ta yi. Mm.
To daga mutum ya kamu da wannan cutan kuma sai ga garkuwan ta tafi, sai ki ga pneumonia, malaria da sauransu sun zo, duk cututtuka idan suka zo, cututtukan da dama za ka iya ka kare kanka, za ta zo ta tafi ba ka sani ba.
Duk cututtuka sai su haɗu kuma sai su shiga su zauna. Mm, mm.
In ta zo sai ta lalata mutum.
Eh.
Sai ki ga su ne ma wanda suke kawo mishkilolin da shi mai wannan cutar karya garkuwar jiki yake samu, sai ga lalata shi. Shi wannan cutar garkuwa, karya garkuwar jiki a duniya, kamar a 2008, shekara na 2008, an gane cewa duk duniya akwai mutane kamar miliyan 42 suna ɗauke da wannan cutar. A cikin wannan mutane miliyan 42, kashi 75 cikin 100 gaba ɗaya a nahiyar Afirka suke.
Tashin
Kin ga wani bala'i?
A cikin 100, wato 30 da wani abu ne a can.
Eh, 25 ne kawai wanda suke wasu wuraren duniya, amma kashi 75 a nahiyar Afirka take.
Eh, haka ne. To me dalili?
Eh, dalili shine za mu zo da kanshi, zan kawo miki su, zaki ji su dalla-dalla, mishkilan da ake da shi wanda yake kawo wannan mishkilan a Afirka. To a cikin Afirka, idan kika ɗauki duniyan nan gaba ɗaya, mutanen Afirka gaba ɗaya ba su wuce kashi 10 cikin 100 ba. Amma kwayan cutan wanda suke ɗauke da cutan HIV manya, kowane guda uku da ka samu, fiye da biyunsu a Afirka suke. Wato kashi 68 cikin 100 na masu ɗaukin cutan abu na manya wanda suka manyanta daga shekara 18 zuwa sama a Afirka suke. Sa'annan kashi 90 cikin 100 na yara gaba ɗaya a Afirka suke.
Duka dai.
Eh, sa'an nan kowane shekara, a cikin abinan kowane shekara ana samun mutane suna mutuwa game da wannan cutan HIV ɗin.
Eh.
To a Afirka kashi ɗaya cikin abinan one third, kashi ɗaya a cikin uku gaba ɗaya Afirka yake faruwa na mutuwa.
Eh.
To kin gani, idan ka zo da hankali, idan ka duba, za ka ga kan cewa lalle fa akwai barazana sosai game da al'amarin wannan cutar kanjamau a nan nahiyar Afirka.
A Afirka. Gaskiya ne.
Idan ka zo kuma kasa, ka zo Najeriya, a Najeriya kamar 1999 ana gani kamar kashi 1.9 shine yawancin mutanen kasa gaba ɗaya wanda suke ɗauke da wannan cutar. Amma da aka zo 2003, an samu mutane kamar kashi 6 a cikin 100.
Tashin hankali.
Kin ga ya karu. To daga nan da aka samu interventions, aka zo ana ta gudumawa, ana ta ƙoƙarin abu nan, sai ya fara sauka.
Ya ƙaru.
Yanzu kashi kamar 5, 4 zuwa 5 a cikin 100 mutanen kasan nan suna ɗauke da wannan ƙwayar cutar. Kuma gefe-gefe wani kamar nan northwest, gefen wurin abin nan yamma, yawwa, kamar a ce mutane 3 da 3 ne cikin 100.
Arewaci. Eh.
Idan kika je wasu jihohi kamar jihar Benue, mutane kamar 10 ne cikin 100. Kin ga wannan ba ƙaramin bala'i ba, 10% kenan. So babban mishkila da ya sa aka samu wannan barazana a nahiyar Afirka ta haɗa da kin ga talauci da kuma rashin ilmantar da al'umma da kuma Denial, wato mu mutanenmu na nan, kamar misali a Najeriya, mun ma ce akwai lokacin da mutane suka ce kwata-kwata ma ita wannan cutar kashe garkuwar jiki babu ita, kawai likitoci ne da scientists suka kawo abin nan, cuta ne na can gabacin duniya, babu shi a nan.
Aka ƙirƙiro ta, eh.
Yawwa, kawai mutane sun ki yarda. To wannan sai sa har cutar ta kama mana illa. Sa'annan a ciki kuma akwai gender inequality, sai a ce wannan ya mace ce a tura ta talla, ba za ta je makaranta ba da sauransu. To wannan sai sa ba empowering ɗinsu ba. A wayansu al'umman sai ki ga 'yan mata, sai ki ga suna fitowa suna wayansu abubuwa domin su samu abubuwan rayuwa.
Abin ta sha, eh.
Yawwa, to kin ga daga nan sai ki ga mace ta faɗa wayansu halaye, wannan ma sai ya yaɗa cututtukan. So, a ciki kuma akwai practices da muke yi, wayansu al'adunmu na gargajiya, wanda su ma al'adun gargajiya kamar irin a ce mace ba za ta je ta yi awo ba tana da ciki, ko kuma a ce mace ba za ta iya, tana tare da mai gidanta ko tana tare da abokin zamanta, ba za ta iya ta yi negotiating, ta sasanta kan cewa kai ya kamata mu kare kanmu fa, ya kamata, wato ita ta ba da shawara.
Kamar
Mace ba ta wannan daman ta ba da shawara, kai ya kamata mu kare, akwai hanyar kariya, dole mu yi amfani da shi, ba ta ma faɗa mai gidanta ba.
To shi mijin bai fito da ita ba likita, ta ya za a yi mace?
Eh, to ai shine al'umma, duk wani abu ne na al'ada a ciki wanda suka zama mana kangi yasa muke
Eh, na gane. Kamar dai rashin zuwa awo yana ɗaya daga cikin babban abin da yake tasiri.
To wannan ƙalubale da ake samu na yaɗuwan wannan cutukan a tsakaninmu, wayannan abubuwan ne suke kawowa.
Ni kaina na sani.
To idan ka duba kuma da hankali, a cikin abubuwan nan da suke kawo yaɗawa akwai hanyoyin yaɗuwar, kamar mutum yana da wanda yake saduwa da su kamar fiye da ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kin gane? Wannan ma yana yaɗa cututtukan a tsakaninmu, kuma is a nan gun akwai shi sosai a cikin al'adu sosai. Ba ma wai zancen addini ba, a al'ada haka idan kika shiga nahiyar Afirka za ki ga an ba da izini mutum ɗaya na da mata 10, mata 15. Ana yin shi a nan a nahiyar Afirka.
To mata huɗu fa?
Mata huɗu wannan idan ka zo fannin addini kenan. Shi wannan yana da aspect ɗin shi, shi ma za mu zo mu tattauna in time ya bar mu. Amma abin da yake faruwa shine galibi yadda na faɗa miki ana ɗaukan wannan cutan ta hanyoyi daban-daban, amma kamar a nahiyar Afirka ta hanyar jima'i ake ɗaukan shi. Kashi 80 cikin 100 a nahiyar Afirka, a cikin ƙasa Najeriya, a hanyar jima'i.
Ta fi yawa ta wannan hanyar.
To hanyar jima'i nan kuma kin ga jima'i tsakanin mace da miji. Sa'annan jima'i tsakanin mace mace, miji miji. Kin san ana wannan?
A'a, ban gane ba.
Yawwa, ai akwai yanzu duniya ta kai wani matsayi wanda al'amura leka wayansu kafofin yaɗa labarai da kuma kallace-kallace ya sa duniya ta zo ta zama kamar wani kauye ne. Duk abin da kake so cikin intanet da sauransu, mutane suna ganin abubuwa iri-iri. To abubuwan da ake gani shine zaki ga wani taɓewan abin nan al'ada.
Eh.
Al'ada ta lalace. Zaki gani an zo an kai wani matsayin da zaki zo ki ga cewa ma mace da mace suna iya saduwa, miji da miji yana saduwa, miji da mace za su saduwa ma akwai saduwa ta gaba ta farji ko kuma ta dubura.
Eh.
Duk waɗannan hanyoyi ne wanda yake yaɗa shi wannan ƙwayar cutan ta wurin saduwa. Amma a nahiyar Afirka abin da ya fi yaɗa ta shine saduwa tsakanin mace da namiji. Ko a auratayya ko kuma a wajen shi.
Na gane. Ko kuma a haka eh.
Yawwa. Sa'an nan kuma akwai kamar idan mutum ya zo ya samu ya abinan ya haɗu da abubuwan da yake cikin jinin da yake ɗauke da wannan ƙwayar cutan. Kamar a ce an ba mutum jinin da ba tantance ta ba. Sa'annan kuma idan aka ba mutum allura aka yi amfani da shi, ko wani abu mai kaifi ko wuka ko aska, al'adunmu kamar da muke magana kamar su zane da ake yi da kuma yanke cibiya da ake wa yara, idan ba a tantance wannan an samu abubuwa wanda suke ko kuma yanke yar wuya da ake yi, idan dai ba a samu duk lokacin da abin da za a yi amfani da shi ba wai an goge shi an tsaftace shi ba, in ya samu ya taɓa jinin wanda yake ɗauke da wannan cutar, idan aka zo aka yi wannan zai sa wannan mutum ma ya sake kamuwa da wannan cutar. To wayannan abubuwan da suke sake kawowa kuma. Sa'annan yara masu shan ƙwaya da mutane masu shan ƙwaya, kin san ana shan ƙwaya. Ƙwaya kuma idan zaka sha, kin gani mutane akwai wanda suke yin alluranta. In ka sha ta na haɗiyan za ta cire ka yanayinka. In ma giya ne ka sha ka bugu za ta cire ka cikin hayyacinka. To abin da zai faru shine za ta sa ka ka faɗa Abubuwan da zai sa ka samu cuta duk galibi, alhamdulillah dai a nan wurarenmu da aka kawo shari'a an kaucar da wasu wurare. In baka ba, duk lokacin da ka ga wurin da ake samun a yi irin wayannan kwamacalan maza da mata, a wurin zaki ga ana sayar da giya. To ka sha giya ka bugu, ka ga sai ka fada. Kin gane ko?
Duk wanda ka samu shi kenan.
Yawwa, yawwa. Sannan ka sha ƙwaya zaka fada. Sannan kwayan da ake sa na allura, yara idan suka yi wannan allura ɗaya, zaki ga yara 10 suna sharing.
Me yasa?
Haka suke yan ƙwaya ai. Allura guda ɗaya suke amfani da shi. Ai ba su da hayan, ba sa cikin hankalinsu. Wannan zai sa ya ɗizga kan shi guntun da ya rage, mika wannan, wannan ma ya mika wannan, wannan mika wannan. To haka kamar yadda suke ne na ɗan taba, ai ka bani kila, in ka ɗan taba bani taba. To haka yan kwayan ma suke. To wannan mai kan yaɗa wannan cutar a tsakanin al'umma cikin matasa. Galibi wanda suke da wannan cutar a duniya suna tsakanin shekara 15 ne zuwa shekara 24. A Najeriya galibin su tsakanin shekara 20 ne zuwa shekara 29, galibin masu wannan cutar. To kin ga cuta ne wanda take
Cikin take addabar matasa.
Addabar ita al'umma, domin matasa an karya ta, al'umma ba ta da gobe.
Haka ne, ba ta da gobe, gaskiya ne.
Yawwa. To abin da yake faruwa kenan. So akwai kuma tsakanin ɗa da uwa yakan yaɗa wannan cutar. Idan uwa tana ɗauke da ɗa a ciki, kin san abincin ɗa yana zuwa ta cikin mahaifa. To in uwar tana ɗauke da wannan cutar, yaron ma zai iya samu. Sannan yayin haifuwa, lokacin haifuwa idan aka je, shi ma yaro zai iya kamuwa da shi. Sannan kuma lokacin da take ba shi nono ma zai iya ya kamu da wannan cutar. To kin gani, to wa'annan galibi su ne manya-manyan hanyoyi da ake samun wannan cutar. Kuma ya kamata man sake stressing wurin jima'i. Shi jima'i ta dubura ya fi ma jima'i ta farji kamuwa da wannan cutar, ko da mace ko da namiji.
Ko mace da mace ko namiji da namiji.
A'a, miji da mace ta dubura ya fi miji da mace ta farji kamuwa da cutar. So kin fahimci abin da yake faruwa? Wato saduwa ta dubura ya fi kara kamuwa da Ba sai namiji da namiji ba ne ai suke ta dubura, namiji da na mace ma akan yi.
Kamar namiji.
Kin gane? Yawwa. To wannan yakan shi ma kara abin nan ɗin.
Na gane. Haifar da ciwon.
Yawwa, yakan yaɗuwar cutar. To amma abin da ake gani shine mu kamar mu a nan Afirka, a nan Najeriya akwai wayansu abubuwan da aka yi. A kowane shekara mutane kamar kwatan miliyan suke mutuwa da wannan cutar.
Duk shekara.
Duk shekara mutane kamar 280,000 suke mutuwa da wannan cutar. Sa'an nan kuma kowane shekara mutane kamar 380,000 suke kamuwa da wannan cutar, sabbi wanda suke kamuwa da shi kowane shekara. To kin gani dole gwamnati ta zo da wasu mataku, al'umma ta zo a haɗa ƙarfi da ƙarfi a ga yadda za a abin nan. Kuma shi wannan cutar kin ga yadda yake a Najeriya, wadda aka fara samu da wannan cutar yar shekara 18, 13 ne. Yar shekara 13 a 1986, 1986 aka fara ganewa kan cewa akwai cutar nan a Najeriya. Ita wannan yarinyar ta zo da garkuwar jikinta gaba ɗaya kare. Ita kuma wannan yarinyar aka yi confirming kan cewa ita inda ta samo shi ta hanyar saduwa ne.
Shekara 13.
13. Ai sai sa iyaye ya kamata su buɗe idanunsu kuma suna tarbiyyantar da yara. A buɗe ido kuma ana ƙoƙarin tarbiyyantar da malamai da yara da 'yan uwa da ku wanda ake wannan harkan abin nan yaɗa labarai. So abin da yake faruwa kenan. So da aka zo tafiya ya yi tafiya, gwamnatin Najeriya ta zo ta yadda cewa dole a tashi tsayin daka. To shine fa da duniya gaba ɗaya sai aka fara responding. Kamar a America, shugaban kasa America kamar Bush sai ya kawo wata program da ake kiranta PEPFAR. To wannan PEPFAR ita ta zo presidential initiative, wato shugaban kasan America ya ga ya kamata ya rangwamta wa ƙasashen Afirka masu ƙananan ƙarfi don a taimaka a magance wannan cutar, don maganin shi yana da tsada. To shine sai suka zo da wannan initiative, sai aka fara samun magunguna masu sauƙi wanda mutane za su iya samu, kuma ana ba da wannan magunguna a kafofi da yawa. A nan asibitin malam ma ana bayarwa, a asibitin wasu asibitoci ana bayarwa. Sannan ana duk interventions ɗin da za a yi dai a ga an kare an rage yaɗuwar wannan cutar. Sai sa na faɗa miki tun tana ɗigo 6 cikin 100, yanzu ta zo 4 cikin 100. Kin ga ya fara raguwa kenan.
Ya ragu kenan.
Sa'an nan wannan shekara da ta gabata a Najeriya An rage yaɗuwan cutan by kashi 34 a cikin 100.
To alhamdulillah.
To kin gani ana samun ci gaba a cikin wannan abin nan al'amarin.
Gaskiya ne.
To idan mutum ya kamu da wannan cutar, kalubalen shine ba zai sani ba. Ba za ka san, eh, ba za ka gane ka kamu da shi ba.
Me alamominta?
Domin cuta ne wanda idan mutum ya same shi kawai zai ɗan yi wani ɗan muran shi, ya wani ɗan zazzaɓin shi da wani ɗan gudawan shi na sati ɗaya, sati biyu ya warke. To daga nan sai ya ci gaba da rayuwar shi, ya ci gaba da garirin shi.
Zai ci gaba da
A cikin jikin shi cutan tana ta hayayyafa yadda na test ɗin da ake yi na ganewa conventional wanda ake yi, idan aka yi ma ba za a ga abin nan alamomin cutan ba a jiki. Sai an abin nan sai an yi wani test tukuna za a iya ganewa. To wannan sai ga mutane sun yi ta yaɗawa a cikin al'umma. Sa'annan sai an kai wani lokaci, wani shekara 10, wani shekara 8 tukuna cututtukan garkuwan ta riga ta kare, sai ki ga TB ya zo, sai ki tuberculosis, tarin fuka kenan, da wasu abin har jeji.
To shin ita likita ana rabuwa da ita kwata-kwata ko kuma in dai ta shiga shikenan ta shiga?
A ai to ita wannan ciwon abu guda biyu da ya kamata al'umma su gane.
A gurguje ɗan lokaci yana ɗan mana.
Eh, yawwa, abin da ya kamata mutane su gane shine abu guda uku. Abu na farko shine wannan cutar zaka iya ka kare kanka kwata-kwata ba ka same ta ba.
Ta yaya?
First shine akwai hanyoyin da ake karewa. Kin san mun za ka yi identifying, za ka gane ta ina ake kamuwa da shi, mun faɗi ta inda ake kamuwa da shi. Mata da suke zuwa awo, a yi ƙoƙari a gane wace ce take da shi da wacce ba ta da shi. Sa'annan wadda take da shi da wanda ba ta da shi, an aka gane wannan tana da shi, sai a bata magungunan da zai kare ɗanta da kamuwa da shi, sai ta haifi yaron da a duk ɗauko matakan da zai hana yaron nan samu. Sa'annan kuma wurin jima'i mutane aka ba su shawara. Shawaran da aka ba mutum shine ka kare kanka. Abu mafi inganci shine kar ka je kana ta jima'i da kowace ce. Ka kare kanka sai Allah ya kai ka lokacin da dama an ce ai kai ta azumi in baka da mata. To idan Allah ya kai lokacin da ka samu abin da za ka yi aure sai ka yi aure. In ka yi aure kuma sai ma'aurata su zona ga juna. Sa'an nan kuma wayansu ma yanzu aure a wayansu al'umman kafin an yi sai an yi test na HIV a tabbatar akwai ko babu kafin a haɗa aure.
An gane.
Kin ga duk wannan na kare yaɗuwan ne. Sa'an nan kuma abin da za a sake a kare yaɗuwan shine idan mutum ya ga dole sai ka sadun ne ma ka yi, akwai abin da ake kiran shi safe sex. Za ka yi amfani da abubuwan na kariya wanda zai hana wannan cututtukan. A ciki akwai condom. Amfani da condom dole ne a yi wayar da kan mutane. Kafofin labarai dole mu fito mu faɗi gaskiya, wannan abin tana nan. Kuma mutane tun lokacin annaba ana faɗa mutane kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, ba za mu ci ba a yi ba. To dole mu ilmantar da su ya za ka kare kanka. To yadda za a kare don ka kare al'umma shine amfani da wannan su condom da sauran kwaroron roba kenan, shi ma yana karewa. Sa'an nan
To shawarwari fa a gurguje, wani shawarwari za ka ba masu kallon mu?
eh to shawara shine abu guda uku ɗin nan na ce miki ana iya karewa. Sa'annan kuma akwai maganin da za ta rage yaɗuwan cutar yadda uwa ma idan tana da shi ba za ta ba ɗanta ba. Sa'annan ma'aurata idan ɗaya yana da shi ɗaya bai da shi, ɗayan ba zai ba ɗayan ba.
Rigakafi ne ko me?
Eh, shi magani ne, magani ne idan aka sha zai naƙasa cutan ne. Sa'annan kuma garkuwan jiki kuma zai girma, zai hayayyako idan aka danne cutar. Wannan magunguna ana bayarwa. Sa'annan kuma magungunan kyauta ma ake ba da su kamar a kafofin gwamnati.
To kullum za ka sha ko kuma zuwa wani lokaci ne?
Eh, a za ka yi ta shan magungunan na ai dindindin, sai dai za a ta fashioning ɗin shi yadda ba za ta kama wa su side effect ba.
Dindindin har iyakar rayuwarka.
Sa'annan abu na uku a cikin wannan shawara shine kafin a samu a yi prevention, sa'annan kuma a zo wato a kare mutane daga samu da al'umma, kuma a zo a yi wannan treatment ɗin har a samu a ga an samu treatment ɗin an ci nasara. Sai ba wai ana warkewa fa, treatment da nake faɗa ba wai warkewa za ka yi yadda ciwon kai yana yi za ka sha ka warke. Treatment da nake nufi, abin da nake nufi da treatment, akwai maganin da zai danne wannan cutar, sa'annan kuma garkuwar jiki ta sake gyaruwa, sa'annan da wayansu shawarwarin da mutum zai bi. Sa'annan sai duk family da al'umma duk an zo together, mun zo tare, mun tabbatar da abin al'adunmu na gaskiya na addininmu dole mu kama shi da ƙarfi yadda za mu girmar da yaranmu da tarbiyya na gari, mu ma mu yi abubuwan da abin nan. To insha Allah idan muka yi haka bi iznillah za mu samu mu shawo kan wannan ƙalubale da muke fuskanta da wannan cutar kanjamau wanda ita kamar wata wutar jeji ne.
To likita, madalla mun gode. Allah ya kare mu wanda suke ɗauke da ita kuma Allah ya yaye.
Amin, amin, amin.
To masu kallon mu, gashi dai likita ya ɗauko bayani tiryan tiryan kuma lokaci ya kawo kai.
To a madadina Jamila Ali Abubakar nake cewa mu haɗu da ku a wani sabon shirin. Likita.
To masu kallon mu, sai Allah ya sake sada mu kuma a wani shirin. Alhamdulillah. Jamila, alhamdulillah.
To muna ma likita godiya da kasancewa tare da mu a cikin wannan fili namu na Lafiya Jari. Yanzu lokaci ne da za mu ta yi hutun takaitaccen lokaci, sai ku kasance tare da mu.